أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya kaddara saduwanmu cikin wannan rana mai albarka. Muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu na ibadu da aka yi cikin wannan wata, tun daga azumi da sallah da karatun ƙur'ani da sauran abubuwa. Allah ya sa abubuwan nan su zamanto sanadiyar tsiran mu gobe alkiyama. Allah ka tabbatar mana da gafararka da jin kanka da sauƙi cikin rayuwa. A gurguje 'yan uwa, kamar yadda kuka sani, cikin wannan azumi jahilai sun ɓata addini, wallahi. Jahilai sun rusa shari'ar manzan Allah, wallahi. Jahilai sun yi wauta da jahilci, wanda shi karan kansa jahilcin da suka yi, in shi za mu tsaya, ba mu da lokacin da za mu warware shi gaba ɗaya. Jahilai sun yi ɓarna cikin Ramadana. To amma yadda malama suke cewa, ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. An gane? To duk abin da ba za a same shi gaba ɗaya ba, to dole za a yi ne ga wanda aka samu daga ciki. Wai almaisuru la yasqutu bi suqutil ma'suri. Wanda aka samu dama aka iya bai wahal ba, to baya saraya saboda an kasa wani. A iya wanda aka iya ɗin shi za a yi. Wato Koza, Munir Adam Koza, wanda ɗaya ne daga cikin yaran Prof, da kai zan fara, da kai zan fara. Daman kai ma ka koyi irin ha'incin da Prof yake yi wa malumanmu. Ko da ke gaskiya ne, inna tsira ala ashkaliha taqa'u. Ai barewa ba za ta gudu ɗan ta rarrafe ba. Allah ka ban mamaki, kuma jahilcinka ya fito, kuma zan haska yanda abubuwa suke gudana gwanin sha'awa ta ɓangaren mu. Duk sanda muka zo muka sa ku a fefe, wallahi sai dai kallo daga nesa. Ku in kuka yi wutar da jahilci, babu number waya, babu wanda kuma za ku ba shi damar ya faɗi. Kawai qata'al jahizatu qawla kulli khatibin ne. Amma mu mukan ba da dama, kuma har mu tashi ba ɗa da ɗariƙa take haifa, wala ɗan gidan shehu, wala shehu da kansa, wala yaran shehu da suke zuwa su ƙwace ku. Jiya wani ya kira na, yana ta ƙoƙarin ya ba ku kariya, ya kasa, ya gudu, kuma zan sa muku yadda muka yi da shi. Duk wanda na ce wa jahili ne, wallahi ya tabbata jahili. Kuma duk wanda na ce ya yi jahilci, wallahi sai dai ka gani ka bari. Dole ka yadda ya yi jahilci, amma a ilimi ba kai saka ƙwace shi ba. Shi yasa idan na zo ina ba ku magani, zagi kuke ta yi ta ƙasa. Ban san kuna yi ba. Abin da za ku yi na san kuna yi shine ku bugo number waya. Ai ina sa number waya, ai ina sa number waya. Ko za ka yi jahilci da wauta, kuma ku ne kuke buɗe ƙofa ga wa'yancan waɗanda kuke da'awa, kuke ƙarya cewa ba tare kuke da su ba. Amma duk mai hankali wanda yake gane dalalatul alfaz.
Zai fahimci cewa ƙarya kuke, aƙidar kuɗai, tunda in sun yi wautar, sun yi shirman, kuna fitowa ku ba su kariya, kamar yadda Prof in ɗaya daga cikin jahilansa ya jahilci sai ya fito yana neman ya ba shi kariya. To kaga ƙarfafa su yake ta wajen su ci gaba da yaɗa jahilci cikin al'umma. Sai mutum ya jahilci ya zo ya ce ai kuskure, kuma ya san cewa jahilci ne fa, jahili ne ƙinni, amma saboda kare ɗariƙa. To haka waɗannan wawayen in suka fito suka yi wauta, fitowar ku ku ringa ƙoƙarin ba su kariya, wannan ƙofa kuke ƙara buɗewa, kuma kuke tabbatar mana cewa tabbas aƙida kuɗe da su, tabbas tare kuke. Akwai wani daga cikin wawayen mabiyanku da yake magana dangane da Lailatul Qadari, ya ce wai kallon fuskar Shehu Ibrahim wai ya fi daren Lailatul Qadari. Aka samu ɗaya daga cikin malaman sunna, Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, Allah ya saka masa da alkhairi, inda ahli sunna suke kenan, duk wani abu da aka taɓa na addini sukan fito a fusace. Yadda ka san yadda manzan Allah yake, in dai kana so ka ga fushinsa to taɓa Allah, taɓa kayan Allah, taɓa addinin Allah, taɓa shari'ar Allah. Shi in kai masa, manzan Allah sallama zai yafi, zai yi haƙuri. Amma in ka taɓa Allah ko ka taɓa addinin Allah, to nan ne za ka ga ɓacin ransa. To haka malama suke na sunna. Dukkanin wata sha'ira ta addinin musulunci aka taɓa, to sukan ji haushi, sukan ji takaici, kuma sukan yi ƙoƙari su fito su ba da kariya ga wannan sha'irar ta addini, saboda kishinsu wa Allah, saboda kishinsu ga addinin Allah, saboda kishinsu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To haka ya fito ya yi maganganu dangane da wannan wawancin da wani wawaye a cikinku. Amma kash, na zaci addini ne a gabanku, kash, na zaci Allah kuke kishi, kash, na zaci sunan manzan Allah kuke kishi, ashe Shehu kuke kishi. Sai gashi ka fito ka bar kayi kuka, ka gama ka zo ka sake mara ranka a ɓace. Kai baka damu da wautar da wawan ku yi ba, kai baka damu da jahilcin da jahilin ku yi ba. Kai abin da ke gabanka kawai shine dan menene za a ce waye Shehu, dan menene za a ce ai in an fi Shehu tsoron Allah an fi shi a wajen Allah, kuma gaskiya aka faɗi. Dan menene za a ce ina Shehu cikin addini? Wannan ya fusata ka, ka fito kamar kayi kuka. Haka kuke. In dai ana so a ga fushinku to a taɓa Shehu, amma a taɓa Allah ba ruwanku, a taɓa manzon Allah ba ruwanku, a ci mutuncin addinin Allah ba ruwanku. Amma in dai ana so a ga fushinku da haushinku da ɓacin ranku, ina ganin alamu kamar sai kun gama kuka kuke sake mara in dai an yi magana kan Shehu. Saboda duk wanda ya kalle ku a wannan lokaci zai gan ku cikin wani yanayi na fushi da ɓacin rai da damuwa. Amma in an taɓa Allah ba ku haka, in an taɓa manzon Allah ba ku haka. Wannan ke nuna cewa a aikace shehun nan ya fi Allah a wajenku, shehun nan ya fi addinin Allah a wajenku, shehun nan ya fi manzon Allah a wajenku a aikace kenan. Kuma dama albayanu bil fi'li aqwa min alqawli, ai duk babatu ne a baki, amma waƙi yana ƙaryata ku. To da ka fito kana ƙoƙari a fusace kai zage-zage, kai cin mutunci ga shi Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, sai ka ringa maganar ai waye san shi a wani ɗan ƙauye ke a Abuja. Wannan ai ba abin da ya tambaya ba kenan. Abin da ya ce waye Shehu, sai ka ce Shehu shine kaza.
Ina sunansa a Alƙur'ani? Sai ka ce ga inda Allah ya faɗi. Ina a hadisi? Ga inda Allah ya faɗi. Me matsayinsa cikin musulunci? Sai ka ce ga matsayinsa cikin musulunci, ka buɗe littafi ka karanto. Amma sai ka bige da shirme. Shirman naka sai kai ka zuwa ga jahilci. Yanzu kuma zan haska ka, in na gama kuma in sa kyamara in gani. Zan sa shi in danna. Ya ɗauko Majmu'ul Fatawa ta Shekul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahama. Dodon yan bid'a kenan na duk duniya, dodon kakannin kakanninku kenan, maza kenan. Kuna da rai an buga an bakku, haka bayan kun mutu an buga an bakku. Tsamiyar kan kabari. Wato da ka ɗauko maganarsa wanda ka raina wa jahilai hankali, kai jahilci da wawanci. To wannan jahilcin da kai cikin maganar Ibn Taymiyya, jahiltar da su Shehu Tijjani za ka yanzu zan nuna ma. Wannan jahilcin da ka yi cikin zancen Ibn Taymiyya, to jahiltar da shehunanka kai. Yanzu zan haska ka, za ka ga inda sakamakon jahilcin naka zai koma. Zan buɗe littafi na nuna wajen, na haska, na karanto. Kana nunawa shehunanka ba san Ibn Taymiyya ba, sun jahilce shi. Kai ɗin da ka zo ka fi su Shehu Tijjani sanin waye Ibn Taymiyya. Kuma wato banda rainin hankali ma ga ɗan ɗariƙa, yanzu ne za ka fito kana cewa wai ai Shekul Islam Ibn Taimiyya wai ya ce waliyai sun fi annabawa. Ku da kuka ce masa shi maƙiyin waliyai ne, ba cewa kuka yi maƙiyin waliyai ba ne? To yaya maƙiyin waliyai zai fito ya ce waliyai sun fi annabawa? Wai ba ku da ƙwaƙwalen da kuke auna maganar da kuke faɗi ne? Shi yasa kuke tufka da warwara ai. Yaya maƙiyin waliyai zai zo kuma ya ce waliyai sun fi annabawa, banda haukanka? Yaya zai yi? Ibn Taymiyyah ba ca kuke maƙiyin waliyai ba ne? To yaya kuma za ka zo ka ce ya ce waliyai sun fi annabawa? Kuma abin takaici, saboda wauta, sai ka ce ka ringa ayyanawa, kana yin ta'ayin cewa ai ya ce Shehu Ibrahim ya fi annabawa, ya ce Shehu Ibrahim ya fi annabawa. To ina Ibn Taimiyya ma ya yadda Shehu Ibrahim walihi ne? Ina Ibn Taimiyya ma ya yadda Shehu Tijjani walihi ne? Shehu Tijjani ne zai gaya ma, shi zan nuna ma. Shi karan kansa ya yi ikirari cewa Ibn Taimiyya bai yadda walihi ba ne shi. Zan nuna ma wajen. In ma ya faɗi, to ya ce waliyai sun fi annabawa, ina ya ce Shehu Ibrahim ya fi annabi? Ina ya ce Shehu Tijjani ya fi annabi? Shin ya yadda Shehu Ibrahim waliyi ne ma Ibn Taimiyya? Ya yadda Shehu Tijjani waliyi ne ma? Zan nuna ma wajen. Jahilci kai, jahilcin kuma zai haifar ma da takaici cikin littafinka. Ku bari in sa shi ya yi magana, sai mu je cikin littattafan. Ku bari na sa shi ya yi magana. Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Haka za mu ta ba ku magani. Idan na gama kuma zan buɗe nambar waya yanzu yanzu.
A Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 4, daga shafi na 369 zuwa shafi 371, yayi maganganu sosai, amma na tsakuro wasu daga ciki. Yana cewa inna salafal awwali kanu yatanaqaluna bainahum anna salihul bashari afdalu min al mala'ikati min ghairi nakirin minhum lidhalik, wa lam yukhalif ahadun minhum fi dhalik, إنما ظهر الخلاف بعد تشتت الأهواء بأهلها وتفرق الآراء، فقد كان ذلك كالمستقر عندهم. Yace as-salaful awwalun, magabata na farko, sun kasance ya tanaqaluna bainahum, suna ciratar magana tsakanin su, wane ya faɗa mu wane, shi ma wane ya isar, ya jiyo daga wane ya isar. Menene wannan maganar? Cewa annan salihul bashar, nagartattu daga cikin mutane, afdalu min al mala'ikati, sun fi dukkan mala'iku daraja a wurin Allah, min gairi nakirin minhu lidhalik. A cikin mutane na asalaful awwalu, magabata na farko, ba a samu mutum ɗaya da ya inkarin wannan magana bai ce ba haka ba ne, ba a samu bai. Ibnu Taymiyya Yace wa lam yukhalif ahadun minhum fi dhalik. Malami da za a ce malami ne ɗaya tak, in ji Ibn Taymiyyah, malami ɗaya tak wanda ya taɓa cewa a cikin salaf, malami ɗaya tak wanda ya taɓa cewa mala'iku sun fi salihan bayi waliyai, ya ce ba samu ba. Yayi saɓani da jumhur, ya ce a'a, ni ina gani malamai mala'iku sun fi waliyai, sai ce a salaf ne ba samu ba. Ashe aqidar salafiyya, in dai salafiyya za a yi, su Shehu Ibrahim sun fi mala'iku. In ji Ibn Taymiyyah, su Shehu Ibrahim sun fi mala'iku. Ya ce ko shi a cikin salaf bai san mutum ɗaya da ya saba ba, shi duk wanda ka ya ce mala'iku sun fi Shehu Ibrahim, shi ba salaf ba ne, in ji wani Ibn Taymiyyah. Shehu Ibrahim ya fi mala'ika, in ji Ibn Taymiyyah. Kuma bai yi istisna'i ba, kawai ya ce afdalu min al-mala'ikati, sai ce ko min ghairi nakir minhu lidhalik wa lam yukhalif ahadun minhum fi dhalika. Ɗaya daga malamai bai saba akan wannan ba. Sai ce kun san yaushe sabanin ya samu? Sai ce inna ma zahara al-khilafu ba'da tashattut al-ahwa'i, sai da son zuciya ya fantsama ko ina, sannan aka fara samun saɓani, aka riƙa samun wani ya ce a'a, mala'iku sun fi waliyai. To ashe a nan a fahimtar Ibn Taymiyyah, duk wanda ya ce mala'iku waliyai sun fi mala'iku yana kan kaulin salaf. Duk wanda ya ce mala'iku sun fi Shehu Ibrahim yana kan kaulin masoya zuciya. Yan son zuciya ne kawai suke faɗin haka. Sai ce a wata farruƙin ara'i da kuma rarrabuwar ra'ayoyi, sai ce bakar kana zalika kal mustaqir inda sai, amma cewa waliyai sun fi mala'iku abu ne tabbatacce a wurin magabata na ƙwarai, ba abu ne da suke kokonto suke faɗin shi baya da ba abu ne tabbatacce. A can ƙarshe shafi na 371 sai ke jakar kana salafu yuhaddithuna al-ahaditha.
A ba mu da wannan jahilcin kaɗai, ba sai ka ƙara ba. Yaron prof ko zaba shi, ba mu da wannan jahilcin warware. Ka kaɗa mana aiki. Don yanzu muka baka cikin mintuna 5 sai ka ba mu aikin da sai mun yi littattafai. Jahilcinka cikin minti 5 ka ba mu aiki, ma kai awa nawa? Ma kai awa nawa ba mu gama warware jahilcin ba? Ba mu da wannan. Zan bi ka daki daki da ke fannin adalci, dole mu muku adalci ai. A dole mu muku adalci, umarnin Allah ne ba umarnin ku ba. Umarnin Allah ne. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl, dole ne. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Shi yasa zan ma adalci, zan bi ka daki daki, zan bi ka daki daki, zan baka amsa. Dole in ma adalci. Babu zagi, ba cin mutunci.
A Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 4 daga shafi na 369 zuwa shafi 371 yayi maganganu sosai, amma na tsakuro wasu daga ciki. Yana cewa inna salafal awwalin kanu yatanaqaluna bainahum anna salihul bashari afdalu min al mala'ikati min ghairi nakirin minhum lidhalik wa lam yukhalif ahadun minhum fi dhalik, إنما ظهر الخلاف بعد تشتت الأهواء بأهلها وتفرق الآراء، فقد كان ذلك كالمستقر عندهم. Yace as-salaful awwalun, magabata na farko, sun kasance ya tanaqaluna bainahum, suna ciratar magana tsakanin su, wane ya faɗa ma wane, shi ma wane ya isar, ya jiyo daga wane ya isar. Menene wannan maganar? Cewa anna salihul bashar, nagartattu daga cikin mutane, afdalu min al mala'ikati, sun fi dukkan mala'iku daraja a wurin Allah.
To, ka faɗi abin da ka karanto cikin Majmu'ul Fatawa, haka yake. Haka yake. Cewa nagartattu ko salihan bayi. To da Allah tambayar da zan ma, da haka ce Ibnu Taymiyya a wajensa Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim nagartacce ne, da Allah waye sanar da kai haka? Ina kuma ya ambaci sunan Shehu Ibrahim? Kuma da Allah daman Ibnu Taymiyya ya yarda da waliyai, da hamma yanzu yake cewa waliyan nan sun fi annabawa, ya yarda dama da waliyai? To in ya yarda da waliyai, yaya kuka ringa ƙarya kuna cewa mu mabiyansa da shi makiya waliyai ne, ba ma son waliyan Allah? In dai haka ne, dukkanin mai hankali zai san daman waccan magana da kuka yi a baya sharri ce, dillalai sharri ne ku.
Yanzu gashi da kanka kana ba da amsa, kana cewa Ibn Taimiyya ya ce waliyai nagartattu na bayi salaf suna faɗi cewa sun fi mala'iku. To kaga wannan ke nuna ma ƙarya kuka yi musu a baya kenan. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma tambayar da nake, daman a wajen Ibn Taimiyya Shehu Ibrahim walihi ne? Daman a wajen Ibn Taimiyya Shehu Ibrahim walihi ne? To ni zan tabbatar ma cikin littafin Ibn Taimiyya, duk da bai yi zamani da Shehu Ibrahim ba, to amma aunin Ibn Taimiyya Shehu Ibrahim ba walihi ba ne. Zan nuna ma wajen kuma a ilimance, duk da ba zamanin su ɗaya ba, a ilimance zan nuna ma, a ilimance. Mu je gaba.
Min gairi nakirin minhu lidhalik, a cikin mutane na asalaful awwalu, magabata na farko, ba a samu mutum ɗaya da ya inkarin wannan magana bai ce ba haka ba ne, ba a samu ba, Ibn Taymiyya ya ce walam yukhalif ahadun minhum fi dhalik. Malami da za a ce malami ne ɗaya tak, in Ibn Taymiyya, malami ɗaya tak wanda ya taɓa cewa a cikin salaf, malami ɗaya tak wanda ya taɓa cewa mala'iku sun fi salihan bayi waliyai, ya ce ba samu ba. Ya yi saɓani da jumhur, ya ce a'a, ni ina gani malamai mala'iku sun fi waliyai, sai ce a salaf ne ba samu ba. Ashe aqidar salafiyya, in dai salafiyya za a yi, su Shehu Ibrahim sun fi mala'iku. In ji Ibn Taymiyya, su Shehu Ibrahim sun fi mala'iku. Ya ce ko shi a cikin salaf bai san mutum ɗaya da ya saba ba, shi duk wanda kaji ya ce mala'iku sun fi Shehu Ibrahim, shi ba salaf ba ne, in ji malam Ibn Taymiyya. Shehu Ibrahim ya fi mala'ika, in ji Ibn Taymiyya. Kuma bai yi istisna'i ba, kawai ya ce afdalu min al-mala'ikati, sai ce ko min ghairi nakirin minhu lidhalik.
Yawwa, ya ce Shehu Ibrahim ya fi mala'iku, ya ce a wajen Ibn Taimiyya, in ji Ibn Taimiyya, Shehu Ibrahim ya fi mala'iku saboda Shehu Ibrahim walihi ne ko a wajen Ibn Taimiyya. To ƙarya kake yi. Zan buɗe littafi na karanto ma, haka nake ba ku magani ai, haka zan yi. Ƙarya kake wa Ibn Taimiyya. Kuma alhamdulillah mun samu riba, tunda wanda kuka ce maki waliyai kuma yanzu shine kuke cewa ya ce waliyai sun fi annabawa. Kaga ai an samu riba ai, Allah ya matsa ku. Haka dama gaskiya take. To yanzu zan nuna ma, kaga wannan littafin gashi, Alfurqan ne, Alfurqan, Alfurqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan. Kaga li Shaykh al-Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Taymiyyah. Kagan shi Ibn Taymiyyah ne yayi rabewa tsakanin waliyan Allah da waliyan shaidan. Ashe Ibn Taymiyyah ya yadda da waliyai kamar yadda kake faɗi. Waliyan Allah ya yadda da su, waliyan shaidan ne bai yadda da su ba. Yadda ka faɗi haka ne, Ibn Taymiyyah ya yadda da waliyai amma na Allah, waliyan shaidan ne bai yadda da su ba. Yadda ka faɗi, hamma yana cewa waliyan Allah sun fi annabawa, ko haka kake cewa ya ce ku? To mu ɗauka a haka. To amma shin da gaske ne Ibn Taimiyya ya ce su Shehu Ibrahim sun fi annabawa? Wannan jahilcinka ya kai ka da rashin fahimtar waye Ibn Taimiyya da rashin saninsa. Cikin wannan littafi gashi, cikin wannan littafi gashi, Alfurqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan. Kaga in ka duba cikin shafi na 89, ga maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akan Ibn Arabi, wanda da shi ne zan auna ma Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani. Ga abin da Ibn Taymiyyah ke cewa, yace fa inna Ibn Arabi, ya ce fa inna Ibn Arabi, ya ce lallai Ibn Arabi, in ji wa? In ji Ibn Taymiyyah, wa amsalahu, da ire-irensa, da ire-irensa. Tsaya ka ga ire-iren nasa. Da ire-irensa zan nuna ma ire-iren nasa. Su ne su Shehu Tijjani da su Shehu Ibrahim. Gashi cikin Alfurqan baina auliya'ir Rahman wa auliya'ish shaitan na Shehul Islam Ibn Taymiyya. Gashi in ka duba cikin shafi na 89, nawa mai sharhi ne. Ibn Taymiyya ya ce fa inna Ibn Arabi, ya ce lallai Ibn Arabi wa amsalahu, da ire-irensa.
Yace da ire-irensa, yace lalle Ibn Arabi da ire-irensa, yace wa inin da'aw annahum min as-sufiyyati, yace koda sun yi da'awa su suna daga cikin sufa, yace fahum min sufiyatil malahidatil falasifa, yace su ɗin suna daga cikin sufaye mulhidai 'yan falsafa. Yace laisu min sufiyati ahlul ilmi, ba su daga cikin sufaye ma'abota ilimi. Su wane ne? Ibn Arabi da ire-irensa. Yace fadlan an ayyakunu min mashayikh Ahlul kitabi wa sunna, ballantana ma su zaman tushe wunai na Ahlus sunna ma, ba su daga cikin sufaye ma ma'abota ilimi, ballantana ma su zamanto daga cikin shehunai na Ahlus sunna. Yace kuma suna daga cikin sufaye mulhidai. Su wane ne sufaye Ahlus sunna? Sai ce kal Fudail bin Iyad wa Ibrahim bin Adham wa Abi Sulaiman ad-Darani wa Ma'ruf al-Karkhi wal Junayd bin Muhammad wa Sa'al bin Abdullah. Wa'annan ire-iren su, in kaji Ibnu Taymiyya yana magana sufaye Ahlus sunna, ga ire-iren su. Amma irin su Ibnu Arabi da ire-irensa, yace suna daga cikin mulhidai, mulhidai waɗanda suka ɓata addinin manzon Allah da falsafa, ba su daga cikin sufaye ma'abota ilimi, ballantana ma su zaman tushe wune na Ahlus sunna ma. In ji wa? In ji Ibn Taymiyya. Za an ƙara biya ma karatun saboda ba kwa ganewa. Gashi Alfurqan ne baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan, ka gani, Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, ka gani. To a cikin wannan littafin gashi nawa mai sharhi ne, in ka duba cikin shafi na 89 gashi Ibn Taymiyya yana magana dangane da shehunan su Shehu Tijjani a cikin sufanci. Su ne irin su Ibn Arabi, irin su Hallaj, irin su Ibn Saba'in, irin su Ibn al-Farid. To sai Ibn Taymiyyah ke cewa fa inna Ibn Arabi, yace lallai Ibn Arabi wa amsalahu, da ire-iren Ibn Arabi, inji Ibn Taymiyyah, yace wa in da'aw annahum min as-sufiyyati, yace koda sun yi da'awa da baka sun ce su suna daga cikin sufaye, yace fahum su din min sufiyatil malahidatil falasifati, yace suna daga cikin sufaye mulhidai, mulhidai 'yan falsafa. Yace laisu min sufiyati ahlil ilmi, ba su daga cikin sufaye fa ma'abota ilimi. Suwa? Irin su Ibn Arabi, irin su Shehu Tijjani, irin su Shehu Ibrahim. Yace fadlan, ballantana ma an ayyakunu min mashayikh ahlil kitabi was sunnati, ballantana ma a ce suna daga cikin shehune na Ahlus sunna, ba su ma daga cikin sufaye ma'abota ilimi. Suna daga cikin sufaye mulhidai ne wanda suka ɓata wa manzon Allah addini da falsafa. Suwa? Ibn Arabi da ire-irensa. To wannan Ibn Arabi ɗin nan, tsaya ka ga ire-irensa. Tsaya ka ga ire-iren su, irin su Ibn Arabi su ne irin su Shehu Ibrahim a ma'aunin Ibn Taimiyya. Tsaya ka gani, kaga Ibn Arabi ɗin nan, wannan cikin littafin Shehu Ibrahim ne, ka gan shi, Kashiful Albasi ko Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatimi Abil Abbasi, ka gani. In ka zo cikin shafi na 254, cikin faslun fi anna qaulal muridi alfani fi hali sukurihi wa ghaibati ra'aytu Allah wa ma ra'aytu illa Allah. Muridi ya ce ya ga Allah, shi bai ga komai ba sai Allah. To tsaya ka ga Ibn Arabi din da Ibn Taymiyya ya ce yana daga cikin mulhidai, ba shi daga cikin sufaye ma'abuta ilimi Ahlus sunna. To tsaya ka ga matsayinsa a wajen Shehu Ibrahim. Ire-iren nasa kenan. Da Shehu Ibrahim ya wannan fasalin, zai yi ta'ayid na wannan fasalin na ganin Allah, to sai ya ɗauko babban malamin da ke koyi da shi. Kamar kai ne kana maganan nahau, sai kai fasali na fa'ili, To sai ka ɗauko ka ce ai Sibawaihi ya ce. To haka Shehu Ibrahim ya yi cikin fasali na ganin Allah, sai ce ƙala Shehul Akbar wal Kibritul Ahmar Muhyiddin bin Arabi al-Hatimi fil Futuhat al-Makkiyya. Yace ƙala Shehul Akbar, shehu mafi girma ya faɗi, wanda ya fi kowane shehu girma a wajen Shehu Ibrahim kenan. Wal Kibritul Ahmar, jazzaiba mai wahalar samu, waye shi? Muhyiddin, shine Muhyiddin Ibn Arabi, shine Ibn Arabi al-Hatimi. Kaga wannan Ibn Arabi ɗin nan shine a nan inda Shehu Ibrahim ke, shine a nan inda Ibn Taymiyya ya kawo wannan da Shehu Ibrahim ya kawo ɗin nan ko. To kun gan shi Ibn Taymiyya yana cewa shi da ire-iren fa suna daga cikin mulhidai. Gashi cikin Alfurqan baina awliya Rahman wa awliya Shaitan, gashi fa inna Ibn Arabi wa amsalahu, lallai Ibn Arabi da ire-irensa, inji Ibn Taymiyya, da ire-irensa, ire-irensa shine su Shehu Ibrahim. Gashi kirarin da yake masa, qala Shehul Akbar wal Kibritul Ahmar Muhyiddin Ibn Arabi. Shehu mafi girma ya faɗi a wajen Shehu Ibrahim kenan, Ibn Arabi ɗin nan dai da Ibn Taymiyya ya ce yana daga cikin mulhidai. To a wajen Shehu Ibrahim ash-Shaykhul Akbar ne, a wajen Shehu Ibrahim al-Kibritul Ahmar ne, gashi Muhyiddin Ibn Arabi. Kaga matsayinsa. To ashe kenan ta nan zamu gane Shehu Ibrahim irin su Ibn Arabi ɗin nan ne da Ibn Taymiyya ce wa amsalahu, da ire-irensa. To kaga ire-irensa masu yi masa kirari. Shehu Ibrahim cikin Kashiful Albas an Faidatul Khatimi Abil Abbas, faslun fi anna qawl al muridi alfani fi hali sukuri wa ghaibati ra'aytu Allah wa ma ra'aytu illa Allah. Ka gani yace ash-Shaykhul Akbar wal Kibritul Ahmar shine dai wannan. Kaga ire-iren nasa. Kaga Shehu Ibrahim yayi da'awar cewa shi irin su Ibn Arabi ne, wanda kuma daman Ibn Taymiyya ya ce ire-irensa wa inin da'aw annahum min as-sufiyyati, ko da sun yi da'awar suna daga cikin sufaye, fahum min sufiyatil malahidatil falasifati. Yace su din suna daga cikin mulhidai na sufaye, yan aƙida kowa Allah, laisu min sufiyati ahlil ilmi, ba su daga cikin sufaye ma abota ilimi. Fa fadlan an ayyakunu min mashayikh ahlil kitabi wa sunnati, ballantana ma su zamanto malama na ahli sunna ma. To kaga ire-iren sa Shehu Ibrahim kenan, kaga hakkirari yake masa. To kaga anan ka ce wai Ibn Taymiyya ya ce su Shehu Ibrahim sun fi mala'iku, ƙarya kake masa, ƙarya kake masa, ƙarya kai wa Ibn Taymiyya. Amma auren Ibn Taymiyya ma ire-iren su Ibn Arabi, su Shehu Ibrahim kenan, suna cikin mulhidai. Wa in da'aw annahum min as-sufiyyati fahum min sufiyyati al-malahidati al-falasifati, laysu min sufiyyati ahli al-ilmi, fadlan an ay yakunu min mashayikh ahli al-kitabi was sunnah. Amma aunin Ibn Taymiyyah kenan da shi na auna ma. Kaga ire-iren su Ibn Arabi kenan, irin su Shehu Ibrahim. To kaga yanzu ai baka wa Ibn Taymiyyah adalci baka ce ya ce Shehu Ibrahim ya fi annabawa, ƙarya kake masa. Sannan abu na ƙarshe, tsaya Shehu Tijjani ya gaya ma da karan kansa, shin Ibn Taymiyyah ya yadda shi walihi ne ko ire-iren su waliyai ne? Tsaya Shehu Tijjani ya gaya ma da kansa. Wannan cikin Jawahirul Ma'ani ne. Bari Shehu Tijjani ya gaya ma da kansa, shin Ibn Taymiyya ya yadda shi ɗin yana daga cikin waliyai, su ɗin waliyai ne? Ibn Taymiyya ya yadda da hakan? Ballantana ma haka ce ya ce sun fi annabawa. Tsaya Shehu Tijjani ya gaya ma da kansa. Haka za ku yi ta jahilci, muna ba ku magani. Shehu Tijjani zai ma bayani da karan kansa. Shin Ibn Taymiyya ya yadda shi walihi ne ma? Cikin Jawahirul Ma'ani ne, alƙur'anin ku wanda babu kuskure a ciki. Kaga Jawahirul Ma'ani ko? Alƙur'anin ku wanda babu kuskure a ciki. To mu je in ka duba cikin shafi na 13, shafi na 13, daga nan ya kamata in fara ma. Shafi na 13 gashi cikin muqaddima ta Jawahirul Ma'ani, muqaddima ta Jawahirul Ma'ani, shafi na 13. An gane?
Saboda nan ne ƙarshen shafin, nan ne ƙarshen gurin da zan karanta. Amma mu fara daga nan ƙasa, ya kamata in karanta ma shafi na 12. Kaga daga nan. To tsaya ka ji Shehu Tijjani ya yi ma bayani. Shi Ibnu Taimiyya ya yadda shi walihi ne ma, ire-irensu ya yadda waliyai ne. Sai gashi Shehu Tijjani ya kawo zancen Abul Hasan Ashazili, ya ce gashi yana cewa wa qad ibtala Allah ta'ala hadhihi at-ta'ifata ash-sharifata. Yace haƙiƙa Allah ya jarrabi wannan tawaga maɗaukakiya bil khalqi, da halitta da mutane. Yace khususan bi ahli jidali, ya ce musamman ma da ma'abuta musu. Allah ya jarrabu sufaye da ma'abuta musu. Sai ya ce faqalla an tajida minhum ahadan, nan ya kamata ya zama to. Yace faqalla an tajida minhum ahadan, ya ce zai yi karanci ka samu ɗaya daga cikin su wannan ma'abota musu ɗin nan sharaha Allahu sadarahu, ka samu ɗaya Allah ya faɗaɗa ƙirjinsa, ya yalwata ƙirjinsa, litasdiqi, saboda gazgatawa, bi waliyin mu'ayyanin, da wani walihi sananne. Zai yi karanci ka samu wani daga cikin waɗannan ma'abota musu ɗin ga sufaye wanda Allah ya faɗaɗa ƙirjinsa, ya buɗe ƙirjinsa, ya gazgata wani walihi sananne. Ya ce bal ya ƙulu laka, bari dai zai ce ma na'am, eh, na'alamu anna lillahi ta'ala auliya'a. Zai ce ma ai eh, mun san Allah yana da waliyai, wa asfiya'a, Allah yana da zaɓaɓɓu, maujudina, kuma su ɗin nan samammu ne, akwai su. Walakin aina, sai dai cewa suna ina? Eh, suna ina? Wai haka waɗanda suke musu ɗin nan za su ce. Yace fala nadhkuru, fala tazkuru ya zamanto, an gane ko kuma fala nadhkuru lahu ahadan, ya ce bu za mu ambata masa mutum ɗaya ba cikin waliyan, illa wa ya akhudhu yadfa'uhu, face ya fara yana tura waliyin, yana ba walihi ba ne wa'annan da Allah ya jarrabu sufaye din da su. Yace wa yaruddu khususiyatallahi ta'ala anhu, yana komar da khususiyar Allah ga waliyin nan, yana Allah bai bashi ba. Haddai zuwa tsaya inda ya ci gaba da bayani, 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 sai ya ce har anan ya ce famin aina li ghairil walihi, ya ce ina wanda ba walihi ba yake da dama an yanfiyal wilayata an insanin, yake da dama kore walikantaka ga barin wani mutum, ya ce shi ba walihi ba ne. Sai ya ce ma zaka wannan ba komai ba ne, wancan ba komai ba ne, wannan abun illa mahadu ta'assubin, face tsantsar ta'assubanci ka ce wani ba walihi ba ne. Eh, sai ce kama nara, kamar yadda muke gani ana cewa mu ba waliye ba ne, ko wani ba walihi ba ne, ko ƴan uwanmu ba waliye ba ne, kama nara, kamar yadda muke gani, fi zamanina haza, fi zamanina haza, cikin zamaninmu wannan. Shehu Tijjani ne fa ya kawo. Min inkari Ibn Taymiyyah alaina, na inkarin Ibn Taymiyyah gare mu, wa ala ikhwanina min al-arifina, na inkarin Ibn Taymiyyah ga ƴan uwan mu arifai, ya ce ba waliyai ba ne. Shehu Tijjani ne fa yake faɗin wannan maganar fa. Eh, Shehu Tijjani ne ke faɗin wannan maganar. Eh, gashi ya kawo cikin littafi Ibn Taymiyyah yana inkari ga ƴan uwansu arifai, yana cewa su ba waliyai ba ne. To ta yaya dan Allah banda jahilci da ha'inci ka ɗauko ka ringa cewa a Ibn Taymiyyah a wajensa Shehu Ibrahim ya fi annabawa? Gashi kuma nan Shehu Tijjani yana cewa Ibn Taymiyyah nan fa bai yadda mu waliye ba ne ba fa. Yanzu dan Allah nan baka yi ha'inci ba, wato yadda prof yake kai ma haka kake ko? Kai naka ya haɗu da jahilci da wauta. Tunda mutanen nan kuna cewa ba su yadda da waliye ba, to in ba wauta ba yaya kuma za ka dawo ka ce wai sun ce waliye sun fi annabawa?
Kai da kace ba su yadda akwai waliyai ba kuma, dan Allah, banda wauta kuma yanzu ka dawo ka ringa cewa wanda bai yadda da walihi ba ma har yana da aqidar walihi ya fi mala'ika. Dan Allah, banda jahilci haka ce yanzu yana cewa ma walihi ya fi mala'ika, shi da bai yadda da waliyin ba ma. Sannan gashi yanzu Shehu Tijjani yana gaya ma Ibn Taimiyya bai yadda su waliyai ba ne. Ibn Taimiyya bai yadda ƴan uwansu arifai waliyai ba ne. Su waye ƴan uwan nasu? Ibn Arabi da na nuna ma cikin littafi na Ibn Taimiyya, ya ce suna daga cikin mulhidai, ba su daga cikin sufaye ma'abuta ilimi, ballantana masu zamanto ahli sunna. To wai irin wa'annan ne fa ire-iren su wai kake cewa ya ce wai sun fi annabawa, saboda ƙarya, saboda jahilci da wauta da ha'inci. Gashi famin aina li ghairil walihi cikin Jawahirul Ma'ani ne fa nake karantowa. Kada ka zama makawo, tsa'in nuna ma bangon. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani ne, Jawahirul Ma'ani ne nake karantawa. Gashi cikin muqaddima, cikin muqaddima, gashi cikin muqaddima Shehu Tijjani ya kawo Ibn Taymiyya yana kore su, yana cewa su ba waliyai ba ne. Gashi cikin muqaddima shafi na 13, gashi: famin aina li ghairil walihi an yanfiya alwilayata an insanin ma zaka illa mahdu ta'assubin. Ina wanda ba walihi ba yake da dama kore walikantaka ga barin wani mutum, saboda Ibn Taymiyya ya kore musu. Suka ce ma zaka illa mahdu ta'assubin, ai wannan ka ce mu ba waliye ba ne ba komai ba ne face tsantsar ta'assubanci. Kama nara, kamar yadda muke gani, fi zamanina haza, a cikin zamanin wannan, kamar yadda muke gani, min inkari Ibn Taymiyya alaina, na inkarin Ibn Taymiyya gare mu, mu ba waliyai ba ne, wa ala ikhwanina min al-arifina, na inkarin Ibn Taymiyya ga ƴan uwan mu arifai, yana cewa su ba waliyai ba ne, yana kore walikantakarsu. To wanda shehunanka suka tabbatar Ibn Taymiyya yana cewa su ba waliyai ba ne, da yake kai jahili ne, to ɗayan biyu ne: imma dai malaman naka ne jahilai, ba su gane cewa Ibn Taymiyya ya yarda waliyai ba ne, suka jahilce shi, suka ce ya ce shi bai yadda waliyai ba ne, imma kuma kai ne jahilin. An samu dai jahili guda ɗaya. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. A samu jahili guda ɗaya, imma su ne jahilai, imma kai ne jahili. Su gashi suna cewa yana kore musu walikantaka ma, yana kore musu walikantaka, yana kore wa ƴan uwansu walikantaka, amma kai ka ce yana tabbatar da walikantakarsu, har ma yana cewa sun fi mala'ikun Allah. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani, gashi cikin muqaddima shafi na 13, gashi ka gani. Kama nara fi zamanina haza, kamar yadda muke ganin cikin zamaninmu wannan, min inkari Ibn Taymiyya ta'ala, na inkarin Ibn Taymiyya gare mu, wa ala ikhwanina min al-arifina, haka kuma ga ƴan uwan mu arifai, yana cewa su ba waliye ba ne, amma kace ya ce sun fi annabawa, a'a, sun fi wannan kai, sun fi mala'iku, afwan. To tsaya ka ji wasiyar Shehu Tijjani gare ka. Tsaya ka ji wasiyar Shehu gare ka. Yace fahzar ya akhi mimman kana haza wasfuhu. Yace kai, a hir koza, a hir koza, ka kiyaya daga wanda wannan ta kasance siffarsa, cewa mu ba waliye ba ne. Duk wanda ya ce mu ba waliye ba ne, to ka kiyaye shi, ballantana ma ka je cikin littafinsa kana ɗauko hujja cikin Majmu'ul Fatawa. Fahadhar ya akhi mimman kana hadha wasfuhu. Ka kiyaya, ka kiyaye, a hirɗinka ka kiyaye daga wanda ya kasance irin su Ibnu Taymiyya ba. Wa firra min mujalasatihi, wa firra min mujalasatihi firaraka min as-sab'i ad-darri. Iya gudunka, iya ladanka, in kaga irin su Ibnu Taymiyya, ka guje wa zama da shi yanda in kaga zaki kake gudu.
Gashi yanda in ka ga zaki kake gudu, aka zaka guje wa Ibn Taymiyya. Da irin Ibn Taymiyya haka zaka guje. Amma kai ka je cikin littafin sa ma ka ɗauko kana cewa wai ya ce wai Shehu Ibrahim ai ya fi annabawa, wai shine ma salafiya ta gaskiya. Amma Shehu Tijjani yana ce ma gashi Ibn Taymiyya yana fa mu ɗin nan ba waliyyi ba ne. Kama nara fi zamanina haza min inkari Ibn Taymiyyah alaina wa ala ikhwanina min al-arifina. Muna ganin Ibn Taymiyyah yana mana inkari, yana wa ƴan uwan mu arifai inkari, yana cewa ba waliyyi ba ne, yana kore walikantakarsu. Fahazar ya akhi mimman kana hadha wasfuhu, ahir ka kiyaye wanda siffarsa ta kasance irin ta Ibn Taymiyyah. Wa firra min mujalasatihi firaraka min as-sab'i darri. In kaga irin su Ibn Taymiyyah ka guje kamar yadda in kaga zaki zaka gudu. Cikin Jawahirul Ma'ani ne fana gashi suna cewa Ibn Taymiyyah yana cewa su ba wali ba ne, amma da yake kai jahili ne ka zo kana cewa ai ya ce ai Shehu Ibrahim ai yafi wannan, ai yafi mala'ikun Allah. Ina ya faɗi? Ina ya faɗi wannan abu? Ina ya faɗi? Gashi kuma shehunanka suna bai faɗi ba ma, shi bai yadda ma waliye ba ne, haka suka ce. Saboda me? Su ɗin irin su Ibn Arabi ne. Su ɗin irin su Ibn Arabi ne. Wala na san ka sha karatu, shi yasa zan kuma buɗe layi. Shi ne dai abin da na tattauna a nan, abubuwa ne ba su da yawa, ba su da yawa. Na farko ka ce Ibn Taimiyya ko ya ce Shehu Ibrahim ya fi mala'ikun Allah, haka ka ce. To ƙarya kake yi, ƙarya kake masa. Gaba ta farko ma, shin a wajen Ibn Taimiyya ma Shehu Ibrahim walihi ne ma? Shehu Tijjani walihi ne? In ka ce Shehu Tijjani walihi ne a wajen Ibn Taimiyya ko Shehu Ibrahim walihi ne a wajen Ibn Taimiyya, to Shehu Tijjani da ya ce Ibn Taimiyya bai yadda su waliyai ba ne da ire-irensu, ƙarya ya yi kenan ko me ya yi? Dole kai bayani ai, dole kai bayani. In ma dai kai ne kai ko shi ya yi, dole a samu ɗaya. Eh, dole a samu ɗaya. Da ya ce Ibn Taimiyya yana musu inkari, yana kore walikantakarsu, famin aina li ghairil waliyi an yanfiya wilayata an insanin ma dhaka illa mahadu ta'assubin kama nara fi zamanina haza min inkari Ibn Taymiyya alaina wa ala ikhwanina min al-arifina. Fahadhar ya akhi mimman kana haza wasfuhu wa firra min mujalasatihi firaraka min as-sab'i ad-darri. Shehu Tijjani ce in kaga Ibn Taymiyya ko irin Ibn Taymiyya, to iya gudunka iya ladanka. Yace kuma yana wa ƴan uwan mu arifai inkari, yana cewa ba waliyai ba ne. Kai kace ya ce waliyai ne ko? Kaga jahili ne kai, ƙarya kake masa. Tsaya mu danna shi yasa ƙarya kai masa. In kuma ka ɗauka eh ba kai masa ƙarya ba, to su waliyan su da suka ce ayyane musu inkari, to ya za ka ajiye wannan magana? Za in ƙara danna.
A cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 4 daga 4, a Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 4 daga shafi na 369 zuwa shafi 371 yayi maganganu sosai, amma na tsakuro wasu daga ciki. Yana cewa inna salafal awwalin kanu yatanaqaluna bainahum anna salih al-bashri afdalu min al-mala'ikati min ghairi nakirin minhu lidhalik ولم يخالف أحد منهم في ذلك، إنما ظهر الخلاف بعد تشتت الأهواء بأهلها وتفرق الآراء، فقد كان ذلك كالمستقر عندهم. Yace as-salaful awwalun, magabata na farko, sun kasance ya tanaqaluna bainahum, suna ciratar magana tsakanin su, wane ya faɗa ma wane, shi ma wane ya isar, ya jiyo daga wane ya isar. Menene wannan maganar? Cewa anna salihul bashar, nagartattu daga cikin mutane, afdalu min al-mala'ikati, sun fi dukkan mala'iku daraja a wurin Allah, min gairi nakirin minhu lidhalik. A cikin mutane na asalaful awwalun, magabata na farko, ba a samu mutum ɗaya da ya inkarin wannan magana bai ce ba haka ba ne, ba a samu wani Ibn Taymiya.
Ya ce walam yukhalif ahadun minhum fi dhalik. Malami da za a ce malami ne ɗaya tak, in ji Ibn Taymiyyah, malami ɗaya tak wanda ya taɓa cewa a cikin salaf, malami ɗaya tak wanda ya taɓa cewa mala'iku sun fi salihan bayi waliyai, ya ce ba samu ba. Ya yi saɓani da jumhur, ya ce a'a, ni ina gani malamai mala'iku sun fi waliyai, sai ce a salaf ne ba samu ba. Ashe aqidar salafiyya, in dai salafiyya za a yi, su Shehu Ibrahim sun fi mala'iku. In ji Ibn Taymiyyah, su Shehu Ibrahim sun fi mala'iku. Ya ce ko shi a cikin salaf ɗaya tak, in ji Ibn Taymiyyah, malami ɗaya tak wanda ya taɓa cewa a cikin salaf, malami ɗaya tak wanda ya taɓa cewa mala'iku sun fi salihan bayi waliyai, ya ce ba samu ba. Ya yi saɓani da jumhur, ya ce a'a, ni ina gani malamai mala'iku sun fi waliyai, sai ce a salaf ne ba samu ba. Ashe aqidar salafiyya, in dai salafiyya za a yi, su Shehu Ibrahim sun fi mala'iku. In ji Ibn Taymiyyah, su Shehu Ibrahim sun fi mala'iku. Ya ce ko shi a cikin salaf bai san mutum ɗaya da ya saba ba, shi duk wanda kaji ya ce mala'iku sun fi Shehu Ibrahim, shi ba salaf ba ne, in ji malam Ibn Taymiyyah. Shehu Ibrahim ya fi mala'ika, in ji Ibn Taymiyyah. Kuma
Kaji jahili. To ba matsala. Ai ɗayan biyu ne. To sai ka zo ka ba mu amsa kan maganar Shehu Tijjani da ya ce Ibn Taimiyya bai yadda su waliye ba ne. Bai yadda, kuma gaskiya ya faɗi. Ai na nuna cikin littafin Ibn Taimiyyar, saboda su Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim sufancin Ibn Arabi suke bi, a kansu suke tabiya na aƙidar wahadatul wujudi, komai Allah. Sufancin da suke kai kenan na wahadatul wujudi, komai Allah. To yaya kuma waɗanda suke bin wanda Ibn Taimiyya ya ƙwanƙwasa, ya ce shi Ibn Arabi fa da ire-irensa su ne irin su Shehu Tijjani da su Shehu Ibrahim, ko da wa inin da wa annahum min as-sufiyyati, ya ce fahum min sufiyyati al-malahidati al-falasifati, ya ce laysu min sufiyyati ahli ilmi, ya ce fadlan an ay yakunu min mashayikh ahli al-kitabi was sunna. Yace irin su Ibn Arabi fa, ya ce ko da sun faɗi da baka cewa su sufaye ne, to mulhidai ne, ba su daga cikin sufaye ma'abuta ilimi, ballantana ma a ce malaman ahli sunna ne. In juwa in ji Ibn Taimiyya. Kuma na nuna ma ire-iren su Ibn Arabin, irin su Shehu Ibrahim ya faɗi da bakinsa. Na karanto, ai na nuna ma. To kaga shi yasa kuna tara jahilai, ku jahilai kuna wawaitar da hankalinsu. Shi yasa da Allah ku sa mun number kira. Ne ku sa mun number kira da Allah. Haka nake ai, ni zan sa number kira. Wallahi ban ga ɗa da sai ya zo ya ƙwace ka ba. Ƙarya kake wa Ibnu Taymiyya, shehunan kama sun ƙaryata ka. Shehu Tijjani ya ƙaryata ka, ƙarya kake. Ibnu Taymiyya bai yadda ire-iren su waliyyi ba ne, ƙarya kake. Shehu Tijjani ya tabbatar da aka cikin Jawahirul Ma'ani. Sai dai kuma yanzu in shine yayi ba daidai ba, kai kai daidai, to sai ka fito ka gaya mana haka, ka ce shi din ba daidai yayi ba, kai din kai kai daidai. To yanzu nan sai kai ridda. Kuma riddar ɗariƙa da kake gani ta fi riddar musulunci. Dole dai a samu ɗaya. In ma da Shehu Tijjani da ya ce Ibn Taimiyya yana ganin su ba waliye ba ne, to in ma dai ba daidai ya faɗi ba, in ma kuma kai ne ka faɗi daidai, har da cewa ai Ibn Taimiyya ya ce Shehu Ibrahim ya fi mala'iku. Haji da Allah ku samu number waya. Eh, tsaya a sa number waya. Eh, ta WhatsApp kawai ake kira, ta WhatsApp kawai ake kira. Eh, ta WhatsApp kawai ake kira. Eh, in na yi ni number waya nake sawa. A to ake kira. Eh, Allah na tuba, duk wanda ya zo ba sai na bashi magani ba, sai dai ku yi zagi a comment. Zagi a comment dai kwa iya yi, amma ba ku isa ku bugo a yi maganar karatu ba. A to waye zai yi? Kai in na tarfo jahilan nan, kai kana ganin akwai ɗariƙa, akwai wani a ɗariƙa da zai iya kara wa'annan jahilan in na tarfo su? Wallahi babu. In kuma akwai gwada kira. Ta WhatsApp ake kira kawai.
Shi yasa jahilci kai. Jahilci kai kuma mun haska kamar mun baka magani. Wala ko kunya bai ji bai tara jahilai yake musu ƙarya.
Aqidar salafiyya, in dai salafiyya za a yi, su Shehu Ibrahim sun fi mala'iku. In ji Ibn Taymiyyah, su Shehu Ibrahim sun fi mala'iku. Yace ko shi a cikin salaf bai san mutum ɗaya da ya saba ba, shi duk wanda kaji ya ce mala'iku sun fi Shehu Ibrahim, shi ba salaf bane, in ji wani Ibn Taymiyyah. Shehu Ibrahim ya fi mala'ika, in ji Ibn Taymiyyah. Kuma bai yi istisna'i ba, kawai ya ce afdalu min al-mala'ikati, sai ce ko min ghairi nakirin minhu lidhalik wa lam yukhalif ahadun minhu fi dhalika. Daya daga malamai bai saba akan wannan ba. Sai ce kun san yaushe sabanin ya samu, mala'iku sun fi waliyai? Sai ce a salaf ne ba samu ba. Ashe aqidar salafiyya, in dai salafiyya za a yi, su Shehu Ibrahim sun fi mala'iku. In ji Ibn Taymiyyah, su Shehu Ibrahim sun fi mala'iku. Yace ko shi a cikin salaf bai san mutum ɗaya da ya saba ba, shi duk wanda kaji ya ce mala'iku sun fi Shehu Ibrahim, shi ba salaf bane, in ji wani Ibn Taymiyyah. Shehu Ibrahim cewa mala'iku sun fi salihan bayi waliyai, yace ba samu ba. Yayi saɓani da jumhur, yace a'a, ni ina gani malamai mala'iku sun fi waliyai, sai ce a salaf ne ba samu ba. Ashe aqidar salafiyya, in dai salafiyya za a yi, su Shehu Ibrahim sun fi mala'iku. In ji Ibn Taymiyyah, su Shehu Ibrahim sun fi mala'iku. Yace ko shi a cikin salaf bai san mutum ɗaya da ya saba ba, shi duk wanda kaji ya ce mala'iku sun fi Shehu Ibrahim, shi ba salaf bane, in ji wani Ibn Taymiyyah. Shehu Ibrahim ya fi mala'ika, in ji Ibn Taymiyyah.
To, Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. To, ga nan ba nan da Allah. Ni dai ban ga wani yayi kira ba. Ni dai ban ga wani yayi kira ba. Eh, ban ga wani yayi kira ba har yanzu. Ga nan ba nan. Kaji. Wato ni na rasa. Ku da kuke yanzu cewa Ibn Taymiyyah din maki waliyan Allah ne, yanzu duk ƙarya ne kenan. Wallahi da kuna auna abin da kuke faɗi ko Allah wani wautan ba za ku yi ba wallahi. Da kuna auna abin da kuke faɗi. Yanzu yau kai ne kake cewa Ibn Taymiyyah ya yadda akwai waliyai, yau kuma har ma yana sun fi mala'iku su Shehu Ibrahim. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A karɓa kalla, an yi sallah lafiya?
Alhamdulillah, lafiya kalau ya haji, ya ibada.
Ubangiji Allah maimaita mana.
Amin, amin, amin ya haji.
A karɓa kalla, yana ji kana warware jahilcin wannan bawan Allah. Jahilcin ma wannan ma ai ya fi ƙarfin ma tunanin dan adam.
Wallahi ko wallahi dai.
Ya za ka haɗa mala'ika, ka haɗa mala'ika da wani fuskar wani mutum kuma a cikin wayar Shehu Ibrahim.
Allah ya sa mu dace.
Wallahi akramaka Allah, Allah dai saka da alheri wallahi bayani dai yayi kyau kuma mutane suna ganewa. Su ma kuma fatan da muke musu idan masu shiryuwa ne, Ubangiji Allah shirye su.
Amin, wannan shine fatan mu.
Eh, in ba masha Allah. Allah ya saka da alheri, Allah ya biya.
Amin, amin, nagode ya jazakumullahu khair. Eh, wannan mu ma fatan mu kenan wallahi ku gane. Allah ku san ake bera suka dora ku, fatan mu kenan wallahi. Eh, wallahi. Malam Khidir, Malam Khidir, ina ma fatan alkhairi. Za mu da mu ci gaba da karatuttuka insha Allah. Allah akwai bayan Allah da suka sani ayyuka ne cikin azumin nan wallahi. Kuma ka san in mutum ya dora ma amana, eh to ba lalle ba ne ka ba wani yayi kamar yadda za ka shi yasa wallahi na haƙura, amma za a ci gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Allah ya taimaki malam.
Barka da zuwa dan uwa, da wa muke magana?
Kana da Zaharaddin na Baturiya.
Na'am, Zaharuddin na Baturiya, muna jin ka.
Ya gari, ya al'amura?
Alhamdulillah.
Ya abubuwa kuma ya fama da jama'a?
To wallahi ana nan ana yi, Allah ya karɓa mana.
Wallahi na daɗe ina neman layin ka ban samu ba wallahi.
Ok, Allah sarki.
Na kira amma fatan alkhairi ne, kuma wannan sabon masallaci da aka buɗe ina so zan zo sallah, amma kuma ni ina nan yan kaba ne.
Eh, ma yi magana ta ƙasa insha Allah. Ba matsala.
To shikenan, na gode.
Amin, jazakumullah.
Fatan alkhairi.
Amin, na gode.
Eh, ga wannan ga yana kira. Akwai wanda na ga yana kira fa. Na ga wani yana kira yanzu, ko wannan ne? To ɗan uwa wanda yake kira, ka sake kira. Ga wannan na ga yana kira. Eh, magana ce fa ta karatu, littafi aka buɗe. Ka ce Ibn Taimiyya, ka ce Ibn Taimiyya, kai ka faɗi da bakinka, ya ce Shehu Ibrahim ya fi mala'ika. Ko haka ka ce? Saboda ya ce cikin magabata suna cewa ai walihi ya fi mala'ika. Sai ka kama sunan Shehu Ibrahim ka ce ai salafiyan ma ta gaske shine Shehu Ibrahim ya fi mala'ika, shine salafiya ta gaskiya. Tambayar da na fara yi shine, a ma'aunin Ibn Taymiyya shi Shehu Ibrahim ma waliyi ne? Zo ka tabbatar da haka. In kuma ka tabbatar da haka, to ƙaryata Shehu Tijjani kai. Saboda Shehu Tijjani ya ce san bai yadda waliyai ba ne su, cewa yake ma su ba waliyai ba ne. Kaga wajen kuma na ɗora hannunka na karanta ma, na ja bakin na fassara ma cikin Jawahirul Ma'ani muqaddima. Shehu Tijjani ya tabbatar Ibnu, to kaga a nan kenan kai ka jahilci magana Ibnu Taymiyya. Abu na farko kenan. Ka kai ka jahilci maganar Ibnu Taymiyya. Da Allah ai maza maza a bugu. Ku yi maza maza ku bugu. In ba ka ba zan tashi. Ni dai na tabbatar ma da gaskiya, an ka karɓa ruwanka. Kana ƙasa kana kallo na. Kana ƙasa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Usman.
Ya malam, ina wuni, ina gaji, an yi sallah lafiya?
Alhamdulillah, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah malam, ai na saurari program. Kuma alhamdulillah program ya yi kyau sosai. Wato na rasa gane ma su irin waɗannan mutanen da me suke tunani kafin su yi magana, ko ba sa aunawa ne kafin su yi raddi, ko ƙarancin sanin ma fahimtar wane ne Shekul Islam Ibn Taymiyyah sa suke masa ƙarya, ko kuma su yi ta ƙoƙarin cushe-cushe a cikin abin da ma ba shi da asali, ko kuma ba su sanya yake ba. Na rasa ganewa wallahi. Dukkanin su malam za su yi magana a cikin Shekul Islam sai dai sun yi ƙarya a ciki.
Wallahi san zuciya ne da jahilci.
Haka ne wallahi, duk sun za su yi magana akan Shekul Islam, malam, zai wahala ka ji ba ƙarya za su yi ba. Yana da wahala su wata faɗi wata magana ka ga ba ƙarya suka ma bawan Allah nan ba.
Wallahi sun
Wurin kunya kawai suke yi. Al'umma sun gama gane su fa. Allah, wurin kunya kawai suke yi. Musamman yadda kuke tona musu asirin nan, ku buɗe littafin su ku karanta, ku sa hannunku ku nuna bakin, kowa ya karanta. Wani mai fahimtar larabcin ya karanta ya karanta zai gane.
Gaskiya ne.
Amma su ba sa iya faɗin hakan, sai dai kansu ce Ibnu Taymiyya ce. Ba za su taɓa buɗe littafin ko bangon littafin su ɗauko su ce ga bangon littafin nan, don haka a cikin littafin shafi kaza bari mu nuna muku. Ban taɓa ganin wani shehun dariƙa yayi haka ba, sai dai kan kulle yau kawai su ce an faɗi an faɗi, amma ba sa nunawa.
Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace malam, Allah ya sa mu dace.
Ka koma ne?
A'a malam, ban koma ba, sai jibi Saturday.
To ban dai sani ba haka, amma ma yi magana ta ƙasa.
Ba matsala malam, zan kira zuwa anjima da daddare insha Allah. To shi ke malam, a tashi lafiya.
To zan fa tashi fa. Zan tashi. Zan tashi. To ga wani nan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, barka dai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai. To ina jin ka kuma. Da Allah akwai wata ƙara tana shigowa ne, in tana shigowa in canza waje. Ga wani yayin kira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah ga wata malam.
Na'am, an wuni lafiya a gida, ya ibada?
Alhamdulillah, ya jama'a, ai sallah lafiya.
Wallahi alhamdulillah, Allah ya karɓa mana. Allah ya
Sunana Muhammad Gazali daga nan Najeriya, Kaduna.
To Malam Muhammad Gazali, muna jin ka daga Najeriya, Kaduna.
To alhamdulillah, Allah ga wata malam, to ni ina so in sani ne shi Shehu Tijjani an ce mana ba shi zamani da Ibn Taymiyyah ba. Da farko kenan. Na biyu kuma Ibn Taymiyyah ma bai san wani Shehu Tijjani ba. To ya aka yi har ya ambato maganar Shehu Ibrahim, har ya ambaci cewa ai shi ma yana cikin waliyai.
Wallahi kana
To abubuwan nasu ne dai gashi nan dai kawai tsoki burutsu kawai da kuma wasu irin shaci faɗi kawai na rashin tunani, na rashin karatu da sauransu kawai.
A wallahi haka ne, gaskiya ne wallahi. Eh, dole ka yi wannan tambaya.
Kuma an kore duk wasu waliyai da suka aminta da su, an nuna cewa ga matsayinsu ba waliyai ba ne, kuma an kore an abin da sauransu, amma kuma suna so sai sun cusa mana Shehu Ibrahim a cikin waliyai, wanda kuma shi Ibn Taymiyyah ma bai san da su ba, bai san da shi ba, bai ma aminta da shi ba, bai ma yi kuma wani zamani da shi ba.
Eh, wallahi san zuciya ka san da yake suna ganin jahilai suke tarawa.
Allah ka Wannan haka yake, wannan haka yake, wannan haka yake.
Shi yasa Amin amin, fatan mu kenan.
Allah ko Ubangiji ya sa su gane. Fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya taimake ku.
Amin amin, jazakumullahu khair.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Jazakumullahu khair.
Amin amin, jazakumullahu khair, nagode. To akwai wani yayi kira da an kiransa. Allah, tambaya ta mai hankali kenan. Yaya aka yi ma shi da bai zamani da shi ba? Kaga ko za ni wallahi wani abu in suka yi ko ta bakin Malam Usman da ya sauka da ya ce wato wai ba sa tunani ne za su yi magana. Wa alaikum salam, barka dai.
Daga da kishe shehu malamin, barka da gajiya.
An yi sallah lafiya?
Hello, barka shi alkawala. Ya ibada, ya fama da jama'a.
To Allah alhamdulillah, Allah ya karɓa mana.
Amin amin. Nace yanzu nake sauraron live naka.
Na'am.
To na gama tsammani ma a yanzu ake gudanar da abun, ashe ma ba yanzu ba ne wallahi. Abun ya jima da yi.
Yanzu yanzu ake yi. Hello?
Okay, eh, lalle na fahimta.
Eh, a yanzu ake yi.
Eh, nace dangane da madda da ake magana akan ta nan.
Na'am.
Eh, kana ji na?
Ina jin ka sosai, muna jin ka.
Yau nace dangane da madda da ake magana akan ta na shi wancan dan bid'ar da ya magana akan Ibn Taymiyyah ɗin nan.
Na'am.
Eh, ai malam, ba wai zallan ƙarya ne kaɗai za a rifari maganan su akan Ibn Taymiyyah da ita ba. Bayan ƙarya ma akwai abin da ake cewa taharifi. To magana da gaskiya shine mutane ne wanda suke da taharifi mai girman gaske a cikin lamarin su. Ba sa fahimtar magana, ko kuma in sun fahimci abin da ake nufi na gaskiyar, to saboda kare wata aƙidar su na cikin addinin su ko kuma wata manufar su da ta daban haka, sai su juya magana daga asalin abin da ake nufi zuwa asalin ba haka ake nufi ba.
Wallahi gaskiya ne.
Yanzu bari baka misali guda ɗaya da wani abun da ya faru da Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo lokacin da ya bada fatawan cewa ba a haɗa mutane a je a yi addu'a domin shiga sabon gida. To anan sai na ga ina bibiyan social media da ɓangaren Facebook, wallahi na faɗa masu na ga yan bidi'an nan sun ta da ƙayar baya, sai surutu suke yi. Sai suka je suka ɗauko wani hadisi a cikin littafin Kitabul Azkar na Imamu Nawawi akan cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin na cikin Muslim ma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wancan addu'an da abun nan Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya bayar da cewa in an shiga sabon gida a yi wannan addu'an, shine la quwwata la wannan abun nan, walau la id dakhalta jannaka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah ɗin nan. To sai suke cewa ai ba wai gida ake nufi ba, actually ana nufin wajen irin idan mutum na tafiya ya zai zauna ya huta ɗin nan ne. To idan ya zo wajen da zai dan huta ya da zango kafin ya tashi ne ake so ya wannan addu'a. So saboda haka ba gida ake nufi ba. To kuma wallahi da na bibiyi hadisin sai na ga actually sun yi tauye tauye da yawa a cikin hadisin, kuma sun ɓoye abubuwa da yawa domin kawai a su a manufarsu. To gaskiya malam, ni abun da nake so a wasu a bayani a kansa shine a dinga fitarwa da al'umma irin taharifin da suke maganganun Ahlus sunna. Gaskiya a wasu a bayani jama'a su fahimci cewa bayan ƙaryan ma da suke yi, to fa akwai taharifi a cikin lamarin su. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi ko kuma yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi.
Kasan suna da kamanceceniya da Yahudawa ne su ma. Wa inna minhum la fariqan yalhuna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min al kitabi wa ma huwa min al kitabi. Suna da kamanceceniya da Yahudawa, ai haka in bid'a suke.
Gaskiya malam, sharrin su, wallahi sharrin su yafi duk wani sharrin da ake tunani muni.
Allah ya shirye su, Allah ya sa dai su gane.
Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Mu muna nan muna ta bibiyan ku da duk lokacin da suka kulla wani abu, to muna nan za mu zarci shafukan ku domin ganin an ba su magani, domin gaskiya magani ake ba su. Kuma ina baka tabbaci malam, muka tashi a wannan majalisin naka, babu wani dan bidiya da zai kira ka domin dai a tattauna ta ilimi. Babu wani dan bidiyan da zai kira ka. In dai kaga wani ya kira ka, to ko dai ta da jijiyar ruwa a yi bala'i, ko kuma ya zazzage ka ya kauce, ko kuma da wani abu makamancin wannan. Amma dai wannan magana ga ta nan an gwada musu tankar da wata daren 12, ga ta nan kowa da kowa ya gani a cikin littafin su, har bangon littafin an gwada musu Jawahirul Ma'ani ne na gaskiya.
Gaskiya ne. Akwai wani dan uwa da yake kira ta wata namba da nake da ita.
Na masha Allah.
Akwai wani dan uwa da yake kira ba ta number ba ne.
Na masha Allah, jazakumullahu khairan ya shek, na gode sosai da lokaci da aka
bari. To ana shek insha Allah. Akwai wani dan uwa da kake kira ta wata number ba ita bace. Number Ghana ce ma kake kira da ita, ba ta wannan number ba ne. Wannan wayan ma da shi nake karatu. Number ta Najeriya ce, ga ta nan kuma in ka duba cikin Facebook ɗin nan gashi nan 9 point ɗinta. Assalamu alaikum.
Okay. Wa alaikum salam.
Na'am.
Alkanan.
Ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah, ya ini yau, ya safiya?
To wala alhamdulillah, ya wajen?
To barkan mu dai da sallah.
Allah ya karɓa mana, barka dai.
Amin amin, Allah ya maimaita mana.
Amin amin.
Na ga karatu, masha Allah, jazakumullahu khair.
Amin amin amin, jazakumullahu khairan.
Masha Allah, gaskiya muna muku fata alkhairi kuma ku ci gaba da aikin da kuke yi, wallahi mutane na fahimtar karatu.
Wato alhamdulillah, haka ake so. Shi yasa.
Wallahi ko da zan gama na ga Dr. Jamil ya ɗauko wancan Abul Fasadi, sha ta bashi amsoshi, sha ta bashi karatu.
Ka a wayannan mutanen kullun cikin wauta.
Gaskiya ai muna bibiya duka bisa ga Facebook nan, duka social media muna bibiya duka karatun kan da aka yi.
Allah ya shirye su, Allah ya sa su.
Wallahi abin da kuka yi, wallahi ku ci gaba. Wallahi waɗansu ma ba su san ma inda ake ba, ma sun fara gane su, ma sun fara gane makircin su da ƙaryar da suka ƙarya da wani kazahin da suka ta yi, ba aya ba hadisi ba karanto magana cikin littafi, ku sai ku ce ku haɗe magana haka kawai.
Wallahi aka sai gaskiya ne.
Ai in ka ce abu mutum yayi abu, karantowa za ka yi, kuma ka karanto ga inda ya ce abu, kamar da ka yi ga ka karanto ga Jawahirul Ma'ani. Ai na ga ma Dr. Jamil shi ma haka ya ɗauko Jawahirul Ma'ani yana karantar da shi, yana ɗauko kuma abin ga littafin Konakriya na Sheikh Ibrahim ya shi ma shi na biya mai karatu ciki.
Kai wannan mutanen.
Saboda Allah, abin da yasa ba su yi tsakani da Allah na, an kana yi abu kai tsakani da Allah, ka ce ani ga fahimta ta akan abu, amma ba sai ka ce wai kai mutane ka sun ce kaza, an ce kaza, ko ke kuma abin da mutum bai ce ba kana mai ƙarya ce.
Allah ka suke, Allah ya shirye su. Allah ya sa mu dace.
Amin, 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 amin. Wallahi Allah ya biya ku, Allah ya biya ku aikin da kai, Allah ya sa cikin mizani dukkanin ku.
Amin, jazakumullahu khairan. Na gode. Akwai wa'insu suna ta kira. Wa'insu suna ta kira, za mu kiran wannan. Wai Ibnu, wallahi kana ji ko zama akwai rainin hankali cikin abin naka fa wallahi. Wai Ibnu Taymiyya ya ce Shehu Ibrahim wai ya fi mala'iku. Wallahi akwai rainin hankali cikin abin naka wallahi, wawaye ka samu ko. Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Alkanawi.
Barka dai, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Allah lafiya, ya wurin?
Eh, alhamdulillah. An yi sallah lafiya.
To masha Allah. Barka da sallah.
Allah ya karɓa mana.
Amin ya rabbil alamin. Allah ya maimaita muna insha Allah. Eh, mun ji karatu raddi zuwa ga Koza game da karyan da ya ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na'am?
Eh, muna ji.
Yawwa, na ce to ni malam ka sa abin da ke bani tausayi ko?
A'a.
Waton shi ne waton mabiyan su Adam Koza ni su ke bani tausayi. Eh, domin yanzu misali gashi ya yi magana, gashi ka zauna, gashi ka sa nomba, kai mishi raddi, ya ce Ibn Taymiyya ya faɗi, wato kamar Ibn Taymiyya ma yana support tafarkin sufancin Sheikh Ibrahim Yas da kuma Shehu Tijani da sauransu ne. She gashi ka zauna ka ce Koza abinda ka faɗi karya ne. Don Allah malam, wanda ke son a fahimci gaskiya kuma mai son ya kunyatar da masu karantar da suna, me ya kamata ya yi?
Sai ya bugu.
She ya bugo. To ni malam, ni dai gaskiya ban tama ina yayi karatu ce abin ga jani wani zai ce a Yushau karya kake yi, bulu ne, kuma ya sa number kira kiran shi ba. Allah ya kiyaye. Ta da su dai ma abin da nake karantarwa ma ni ma ban da confidence kenan, wato ban da ya ake faɗi cikin Hausa confidence akan na sa abin da nake karantarwa karya kenan.
Gaskiya ne.
Yawa, tun da gashi an sa number kuma aka ce karya kake yi, ai dole ko ka kare kanka. Amma kai shirun kamar ka yarda yanzu da abin da wani abu Alkanawi ke faɗi kenan.
Wallahi haka ne.
Ko ba haka ba, Sheikh Alkanawi?
A wannan haka yake, gaskiya ne.
Yawa, magana ni kai kace gashi gashi gashi, aka zo aka ce a a a. Kuma Sheikh, abin da ke bani mamaki, wato wanganga ya gwada su Muniru Adam Koza ba karatu suke ba, alma kan da ba su karatun sunna, aka kuma ni ba su karatun matari kansu.
Gaskiya ne, gaskiya.
A to yanzu don Allah, Jawahirin Ma'ani abin ga kana faɗi yau, ba yau ka fara kawo maganan da su Shehu Tijjani suka faɗi cikin mukaddima na Jawahirin Ma'anin gaba fa. Ka faɗi shi kan social media, ka maimaita shi ya fi so 10. Don Allah, in dai mutum na karatu, sai Kalkalawi bai isa ya je ya tabbatar maganan na nan ko ba shi ba, iya so daga yau daga gobe ba zai kara maimaita irin wannan jahilci ba.
Gaskiya ne.
In dai mutum talibin ilimi ne fa, doni ran da na fara jin kafadi na ce fa ka gani Ahlus Sunna ne, kuma na yarda da karatun da kake ko ban duba ba, ina da Jawahirin Ma'anin. Kana faɗi na ce a shekara magana da kake faɗin gafa gaskiya ne. Wallahi zuwa na yi na je na duba shi cikin Jawahirin Ma'ani, na gani eh gashi lalle sun kawo sun fari Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya saba musu. Kai wani bugun da nike da shi kuma na je na bidi, amma baka samu shi cikin wannan shafin da kai kake faɗi. Ko shafin da ni nike da shi ma na Beirut, Lebanon, wanda kake fadiwa, Sheikh Alkanawi, she page na da naka bai dace ba. Na duba na farko na ce a to amma kuma mutum bai yi dai zo ya zauna haka, mutumi malamin sunna ya faɗi abi aka na bide shi da kaina al na gane ga inda maganar yake, wataƙila wangan gana cikin page, to nawa za ka same shi cikin waton shafi na 11. To kaga gaskiya ainiya a karantar da ɗalibai kenan.
To amma ya kullum dakata magana guda a zo a yi maka raddi ga malamin ka ya faɗi, ba za ka sake ba. Ai kana bayyana jahilci ka, kana gaya ma mabiya, in ba don su ma ya sa Allah ya sa suna tafe ne suna tafiya ba. Ai da tuntuni sun gane waɗanda makaryatai ne.
Gaskiya ne, wallahi haka, wallahi haka.
Allah dai rufa muna asiri. Kuma wangan ya gwada gaskiya ba su karatu, su fara karatu cikin littattafansu. Ina jin ina suka karanta littattafansu.
Ba sa yi.
Shafi bayan shafi, akwai wasu magana ma ba za su yadda su zo su yi shi kan social media ba.
Wallahi haka ne, wallahi haka ne.
Gaskiya ne malam. So da sha Allah dai shirye mu ya rufa muna asiri.
Amin, amin, jazakumullahu khair.
Ya kiyaye muna kuma a cikin mu.
Amin, amin, mun gode, shukran. To ɗan uwa, zan tashi in tafi, zan tashi na tafi, zan tashi na tafi. A ƙarshe zan ɗan rufe, zan ɗan rufe koza. Koza, ku je ku yi karatu. Wallahi duk lokacin da kuka fito kuka yi magana dangane da kare malamanku, a wanda yake kira ku yi haƙuri da Allah. Duk wanda ke kira ya yi haƙuri, zan je in yi sallah, lokacin sallah ya kusa. Abin da nake cewa daga ƙarshe shine ko za ku je ku yi karatu. Wallahi ku je ku yi karatu. Alamomi suna bayyana cewa ku ɗin fa a ɗariƙar jahilai ne ku, a ilimin addinin jahilai ne ku. Yanzu ka zo kana cewa a wajen Ibn Taimiyya Shehu Ibrahim ya fi mala'ika. Kana cewa ma wai salafiya ta gaskiya ma shi ne a ce Shehu Ibrahim ya fi mala'ika. Wanda ya ce bai fi mala'ika ba, ba ɗan salafiyan gaskiya ba ne. Kace kuma Ibn Taimiyya ya ce. A lokacin da Ibn Taimiyyan nan kun sha faɗi ku ce maƙiyin waliyan Allah ne, kun sha faɗi a baya. Saboda shi muke bi kuka ce ai muna ƙin waliyai. To inda kuna da tunani kuna aunawa, yaya jiya kun gaya mabiyanku muna ƙin waliyai, yau kuma ku fito ku ce ai mun ce waliyai sun fi mala'iku? Ai in kuna da tunani bai kamata ma ku faɗi ba. To haka gaskiya take. Sai Allah ya sa ka a loko ya tilasta ka ka faɗi gaskiya akan maƙiyinka. Wannan ya bayyana kenan ashe ƙarya kuka yi ajiya cewa ba mu yadda da waliyai ba, ƙarya kuke yi. Inda ma kun yi adalci ku ce a'a, waliyan da kuka naɗa ne ba mu yadda da su ba. To wannan shine adalci. Amma sai kuka ce ba mu yadda da waliyai ba. Kuma Allah yana ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Wani mumini ne, wani musulmi ne zai karyata Allah? Allah ya ce yana da waliyai, ya ce Allah ba shi da waliyai. Wani mumini ne, wani musulmi ne Allah ya ce yana da waliyai, ya ce kaga ashe ƙarya kuke mana. Sai gashi yanzu Allah ya matsa ka, ka zo ka ne wa Ibn Taymiyyah ƙarya, ka ce wai Ibn Taymiyyah ya ce Shehu Ibrahim ya fi mala'iku. Wanda abu na farko shine, shin ma Ibn Taymiyyah ya yarda ire-irensa Shehu Ibrahim waliyai ne? Wannan shine abin tambaya na farko da na karanta ma cikin littafi na ce ƙarya ne. A ma'aunin Ibn Taymiyyah ire-irensa Shehu Ibrahim ba waliyai ba ne. A ma'aunin Ibn Taymiyyah da ka sa da shi zan auna ma, da abin da ka auna da shi ne zan auna ma nima. Gashi na karanto ma cikin wannan littafi na ƙara nuna ma, don bayan da za a yi haka za mu ta biya muku karatu. Wannan littafin Ibn Taymiyyah ne, Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. Bambantawa, raba tsakuwa da aya tsakanin waliyan Allah da waliyan shaitan. Ibn Taymiyyah da ya zo cikin wannan littafin gashi nawa mai sharhi ne, in ka duba cikin shafi gashi na 89, yana magana akan irin waɗanda suke iddi'a'in su sufaye ne. Ya ce amma mulhidai ne. Gashi daga nan ya ce fa inna ibn Arabi wa amsalahu wa in idda'u annahum min as-sufiyyati fahum min sufiyyati al-malahidati al-falasifati laysu min sufiyyati ahli al-ilmi Fadlan an ayyakunu min mashayikh ahli alkitabi was sunnati. Yace fa inna Ibn Arabi, lallai Ibn Arabi wa amsalahu, da ire-irensa irin su Shehu Tijjani, irin su Shehu Ibrahim kenan. Yace wa in da'aw annahum min as-sufiyyati, koda sun yi da'awar cewa suna daga cikin sufaye, ya ce fahum min sufiyatil malahidatil falasifati. Yace su din suna daga cikin sufaye mulhidai yan falsafa wanda suka bata manzon Allah addini, suka bata tauhidin Allah. Yace laisu min sufiyati ahlil ilmi, ba su daga cikin sufaye ma'abota ilimi. Fadlan an ayyakunu min mashayikh ahlil kitabi was sunnati, ballantana ma su zamanto daga shehunai na Ahlus sunna. Suwaye shehunai na Ahlus sunna din? Sai ce kal Fudail bin Iyad, kamar irin su Fudail bin Iyad da Ibrahim bin Adham da ire-iren su Abu Sulaiman Ad-Darani, da irin su Ma'ruf al-Karkhi, da irin su al-Imam al-Junayd, da irin su Sahal bin Abdullah. Ga su ire-iren su yake faɗi in yana maganan na sufaye mutanen kirki a Ahlus sunna. Amma irin su Ibn Arabi ya ce suna daga cikin mulhidai. Kuma irin su Ibn Arabi, gashi Shehu Ibrahim nan, tsaya ka ji kirarin da zai wa wancan Ibn Arabi cikin wannan Kashiful Albasi ko Kashiful Ilbasi din an Faidatul Khatimi Abul Abbasi. In ka duba cikin shafi na 254, gashi fasali yayi guda cikin muridi ya ce ya ga Allah, faslun fi anna qawlal muridi alfani fi al sukuri wa gaibati ra'aytu Allah wa ma ra'aytu illa Allah. Da ya zo wancan da Ibn Arabi da Ibn Taymiyya ce wa in da'aw annahum min as-sufiyyati fahum min sufiyyati al-malahidati al-falasifati laysu min sufiyyati ahli al-ilmi. To za ka ji abin da Shehu Ibrahim zai faɗi akan sa, ya ce qala Shehul Akbar cikin fasalin ganin Allah, babban shehu mafi girma ya faɗi, wal kibritul ahmar, jazzaiba mai wahalar samu, waye shi? Muhyiddin bin Arabi. Shi dai Ibn Arabi ɗin nan al-Hatimi fil Futuhatul Makkiyya, cikin littafinsa al Futuhatul Makkiyya, wanda dai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce fa inna Ibn Arabi ɗin nan wa amsalahu, shi Ibn Arabi da ire-irensa su ne irin su Shehu Ibrahim. Gashi kirarin da suke yi masa, suna ce masa ash-Sheikhul Akbar, suna ce masa al-Kibritul Ahmar. Fasali yayi dan ya ƙarfafa fasalin ga shehunansa da zantuka na shehunansa, sai ka zancen shehunsa ya yi masa kirari, ya masa jinjina, wanda wannan shehun nasa Ibn Taymiyya ya ce shi da ire-irensa suna daga cikin malahida. Amma ka buɗe baki ka ce wai Ibn Taymiyya ya ce Shehu Ibrahim wai ya fi mala'iku, wanda kuma Shehu Tijjani ya zo ya karyata ka, ya ce Ibn Taymiyyan nan fa bai yadda mu waliyai ba ne. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani, cikin muƙaddima, shafi na 13 na karanto, na nuna ma wajen. Gashi shafi na 13, gashi shafi na 13, gashi shafi na 13 cikin Jawahirul Ma'ani gashi: Famin aina li ghairil wali an yanfiya wilayata an insani? Ina wanda ba waliyi ba yake da damar kore walikantaka ga wani mutum ya ce shi ba waliyi ba ne? Ya ce ma za ka illa mahadu ta'assubin, wannan ba komai ba ne face tsantsar ta'assubanci. Ka nuna Shehu Tijjani ka ce ba waliyi ba ne, ka nuna Shehu Ibrahim ka ce ba waliyi ba ne. Suwaye suke irin wannan su ce su ba waliyi ba ne? Sai ce kamanara, kamar yadda muke gani fi zamanina haza, cikin zamaninmu wannan, min inkari Ibn Taymiyya ta alaina, na daga inkarin Ibn Taymiyya gare mu, ya ce mu ba waliyai ba ne, ba mu kaɗai ba, wa ala ikhwanina min al-arifina, na inkarin Ibn Taymiyya ga 'yan uwan ma'arifai, ya ce ba waliyai ba ne. Gashi Shehu Tijjani, ko shi bai gane Ibn Taymiyya ba ne, kai ne ka gane shi. Da ma ka ɗauna su Shehu Tijjani, tsaya ka ji abin da zai ce ma. Ya ce fahazar ya akhi man kana aza wasfuhu, ka kiyaye ya ɗan uwana daga wanda siffarsa ta kasance haka irin ta Ibn Taymiyya, ya ce su ba waliye ba ne.
Wa firra min mujalasatihi firaraka min as-sab'i darri, ka guje wa Ibn Taymiyya yanda in ka ga zaki zaka guje, to aka zaka guje wa zama da irin su Ibn Taymiyya. Amma kai ka zauna har littafinsa kake ɗaukowa, kake masa ƙarya, kace wai ya ce Shehu Ibrahim ya fi mala'ika. To ina ma ya yadda ma shi waliyi ne? Ina ma yadda ga Shehu Tijjani yana cewa suna cewa mu ba waliyai ba ne, kai ka ce a'a sun ce su waliyai ne. Kenan Shehu Tijjani yanzu bai fahimta ba, kai ne ka fahimta ko zako? Saboda tsabar jahilci ka tara wawaye ka ringa musu ƙarya, har da cewa wai ai salafiyyar gaskiya. A to Shehu Tijjani shi bai gane Ibn Taymiyya ya ne musu inkari ba kenan, kai ne ka gane yana tare da ku, ya yadda waliyai ne ko su shehunanku ya yadda waliyai ne, su sun jahilta, kai yanzu ka sani. Kuma jiya jiyan nan kuka ringa cewa suna cewa babu waliyai, suna inkarin waliyai, kuma yau ka fito kana cewa shi wanda kace yana inkarin waliyai jiya, yanzu shi yake cewa waliyan ma sun fi ma mala'iku. Ya kamata ku ringa sa hankali. Jahilai a ɗariƙar, jahilai a addini, maha'inta. Allah ya shirye ka in mai shiryuwa ne kai, amma dai ka dai sha magani, a gobe ka fito ka ƙara yin ƙarya.